أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 11 ga watan Zulqaida, 11 ne ko? Ga watan Zulqaida, watan 11 a wannan shekara ta 1420 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na biyu ga watan biyun shekara ta 2001 miladiya. Darasinmu na farko kenan yau a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Domin darasin ƙarshe mun tsaya ne a ƙarshen suratu Hud. Suratu Yusuf 111 aya. Suratu Yusuf tana kunshe da aya 111. Wa mawdu'uha ar-ra'is al-aqidatu wa ma yaqumu 'alayha fi hayati an-nas min rawabit al-ukhuwati wal usrati. Babban abin da wannan sura za ta karantar shine abin da ya shafi aqida da kuma irin abin da aqida ta giginuwa akai min rawabitul ukhuwa, na kullace-kullace na yan uwantakar musulunci, menene haƙƙi na dangantakar musulunci, wal usra, da kuma zamantakewar iyali, wan nuzumul ijtima'iyya, da tsare-tsaren zaman tare, wane da wane, wane da matarsa, wane da makwabcinsa, wa ma ya ta'allaqu bizalika, da duk abin da yake ratayewa da irin wannan ɓangare, shi za mu gani cikin sura ɗin. Wa fiha tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. A cikin wannan sura akwai kwantar da hankalin manzon Allah da lallashinsa, bima laqahu min adal aqaribi wal aba'id, dangane da irin abin da yake cin karo da shi na cutaswar al aqarib, dangi na kusa, wal aba'id, ko kuma waɗanda suke na nesa, don ya ga irin abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ci karo da shi, sai ya haƙuri irin yadda shi ma ya haƙuri. An gane ko? Kuma suratu Yusuf tana da wata miza, ko kuma ce kissar Annabi Yusuf alaihi salam tana da wata miza. Galibi kissoshin annabawa an gutsutsura su a wurare daban-daban cikin Alkur'ani. Ɗauki annabi Adam alaihi salam, zamansa a cikin aljanna, gwagwarmayarsa da Iblis, za a gashi ya zo cikin suratul Baqara, gashi ya zo cikin suratul Araf, ya zo cikin suratul Taha, da kuma waɗansu ɓangarori kaɗan kaɗan can da can. Haka kisar Annabi Musa alaihi salam, ga ta cikin suratul Baqara, ga ta cikin suratul Araf, ga ta cikin suratul Yunus, ga ta waɗansu wurare daban-daban, Shu'ara da sauransu, da Al-Qasas da Annam, duk ta zo a cikin nan gurin. Ha kuma kisar abin nan, amma Annabi Yusuf alaihi salam gaba ɗaya kisarsa ta tattaru ne cikin sura ɗaya. Yana daga cikin miza na kisar Annabi Yusuf, an haɗa ta, an tattare ta, an cure ta a cikin sura ɗaya, ita ce suratu Yusuf. Banda nan duk inda kaga ambatan Annabi Yusuf ya zo, to ba dan a baka kisar ba ne, sai dai a ambace shi cikin jerin annabawa, kamar yadda ya zo cikin suratul An'am a cikin jerin annabawa, can cikin watilka hujjatuna atainaha Ibrahima wa Zakariya wa Yahya wa har zuwa ƙarshe, an ambaci Annabi Yusuf a nan a cikin jeri. Haka a cikin suratul Ghafir aka ce walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama zaltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum, zuwa ƙarshe. Amma dai kissar gaba ɗaya an tattare ta cikin nan gurin. Yana daga cikin miza ko kuma abin da kissar Annabi Yusuf ta kaɗaita da sauran kissoshi na annabawa, ta kaɗaita da kasancewa ta cikin sura ɗaya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana jagoranci wajen fahimtar daidai da faɗar daidai da kuma aikata daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Bayan bismillah, Ubangiji ce alif lam ra. Waɗannan haruffa guda uku, da alifin da lamun da ra, Ubangiji ne ta'ala kadai ya san me yake nufi da su in an haɗa su a cure. Amma in an ware su daban, mun san alifin harafi ne cikin huruful hija'iyya, haka lamun ma, haka ra'un ma, kowanne ɗaya daga cikin su ɗaya ne daga cikin huruful hija'iyya as-samaniyatu wal 20, guda 28 waɗanda ake kira Huruful mabani, wato harfa da ake ginan kalmomi da su, wanda sun sha bamban da huruful ma'ani, harfa ma'abuta ma'ana, kamar su ala, kamar su min, kamar su ila da fi. Wannan huruful ma'ani kenan, domin kowane harafi ɗaya yana da ma'anarsa. Min ko dai ta zanto tabi'idiyya ko kuma ibtida'iyya. Ala tadullu ala al-uluwi, kamar yadda fi tadullu ala zarf, kamar yadda ila tadullu ala al-ghaya, hatta kuma tana nuna gaya da kuma waɗansu al'amurra. Amma da alifin da lamun da ra, ko kuma alifin da lamun da mim ko makamantansu, su huruful mabani ne, da su ake hada wato kalmomi na larabci. Da kuma muka faɗa a wani lokaci da ya wuce baya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa abin da waɗannan haruffa suke nuna izina kamar sanarwa ne ga Larabawa cewa Alƙur'anin nan da kuke ji da gani, kalmomin da ke cikinsa kalmomi ne na larabci irin waɗanda kuka sani, waɗanda aka gina su da haruffan da kuka sani, kamar su alifun, kamar su lamun, kamar su ra'un da sauransu. In ko har ya zanto larabci ne irin wanda kuka sani, gashi kuma an kalubalance ku ku kawo irinsa kun kasa, wannan babban dalili ne bisa ga cewa Qur'ani wahayi ne daga Allah, ba zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba kirkiro shi yayi ba, wahayi ne saukakke daga Allah. Alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyi ne na littafi al-mubin wanda yake mabayyani, littafin da ke bayyana abin da Allah ke so da kuma wanda baya so, wanda yake so dan a aikata, wanda baya so dan a nisanta. Imamu Qatada yake cewa i wallahi lamubinun bayyana Allahu hudahu wa rushdahu. Yace eh wallahi alqur'ani littafi ne wanda da shi Allah ya bayyana shiriyarsa, wanda duk ke neman shiriya to duk abin da ya kawo a matsayin shiriya dole qur'ani ya gaskata abin kafin ya zama shiriya. Yan alqur'ani bai gaskata abu ba, babu yadda za a bi ansa sunan shiriya. Tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyya, lalle mun saukar da shi qur'anan a matsayin abin karantawa, arabiyyan wanda aka saukar da shi da harshen larabci, la'allakum taqilun, domin ku hankalci abin da ke cikinsa, tafhamuna ma'anihi, ku fahimci ma'anoninsa kuma ku yi aiki da su. To sai Allah ce
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Hadisi ya tabbata cikin Mustadrakul Hakim ala sahihaini da kuma as-sahih na Ibn Hibban al-Busti da kuma ad-Diya al-Mukhtara na al-Maqdisi, dukkaninsu da sanadinsu zuwa ga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah shi kare da gare shi, dangane da fassaran wannan aya, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce unzila alqur'anu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, an saukar da alqur'ani wani ɓangare na ayoyinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fatalahu alaihim zamanan, ya karantar da mutanensa wani zamani, waɗansu lokuta sanannu. Faƙalu ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce ya manzan Allah, law qasasta alaina, cikin abin da aka saukar maka ina ma ka kissanta mana kissoshin mutanen da, saboda ɗan adam an ɗabi'antar da shi akan son labari. Shi yasa yana daga cikin dabarun karantarwa ko ga karantarwa ta zamani, musamman mai karantar da yara ko matasa, ya kasance yana ɗan ba su kissoshi, dan kissa tana ɗaukewa mutum kewa, tana sa masa lokaci mai tsawo sai ya gan shi kaman gajere ne. Kuma ana iya jan hankalin shi ta hanyar kissa a cusa masa wani abin da ake so ya yi ko a cusa masa wani abin da ake so ya kyamata. Suka ce da manzon Allah, law qasasta alaina, ina ma ka ba mu waɗansu kissoshi. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, lalle mu za mu kissanta maka mafi kyawun kissoshi, mafi tsaftar kissa, kissa ba ta wasan kwaikwayo ba, kissa ba wadda wani marubuci ya zauna ya kashe dare ya kitsa ta ya tsara mata jaruman cikinta da mazajen cikinta ba, a'a kisas waqi'iyya, kissoshi wanda sun faru a wani lokaci na tarihi a baya, kissoshi na gaske wanda ba tatsuniya ba. Bima auhayna ilayka hadha alquran, saboda irin abin da muke maka wahayi na wannan alqur'ani mai girma, a cikin sa ne za mu kissanta maka, za mu faɗa maka wato wani abu na kissoshi.
Wa in kunta min qablihi, ko da yake da ka kasance min qablihi, kafin saukar da alqur'ani akan ka, lamin al-ghafilin, kana cikin waɗanda suka gafala dangane da kissar annabawa da suka wuce baya. Domin kissar annabawa, Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Musa, Annabi Isa, Zakariya, Dawud, Sulaiman da sauran annabawa, al'amurra ne na gaibu da ya riga ya wuce, ba a iya gane su sai ta fuskar wahayi. Da haka da can kafin a saukar maka da alkur'ani baka san menene za a saukar maka ba. Wa in kunta, in ɗin nan mukhaffafa min thaqila, wa innahu, yadda al'amari yake, kunta ka kasance min qablihi, ay min qabli inzalil qur'ani alayka, kafin saukar da alqur'ani akan ka, lamin al-ghafilin, kana cikin waɗanda suka gafala, ma'ana waɗanda ba su san kissar Annabi Yusuf ko kissar annabawa da suka gabace su ba. Lokacin da aka saukar da wannan mai ya faru? Tala, sai manzon Allah ya karanta musu ita. Fatalaha rasulullahi zamanan, faqalu, sai suka sake cewa ya rasulullah law haddathana, to ka ba mu wani hadisi mana, ba mu wani bayani, ba mu wani labari. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allah fama lahu min had. Wannan ayar sai aka saukar da ita. A nan gurin cikin Raddul Azhan mala ya ce ahsanul Qasas, al Qasas ɗin nan jam'u qissa, jam'i ne na qissa, asluhu min qassal khabar. Asalin yadda kalmar take a larabci, Laraba sukan ce qassal khabara, qassa fi'li madi, yaqussu shine mudari'i. Idan an ce qassal khabara, ma'ana idza tatabba'ahu, idan ya bibici abu, ya bi diddigin labari idan ya faɗa ma wani. Wa inna ma summiyatul hikayatu qissa, ita hikaya an sa mata suna qissa, li'anna allazi yaqussu alhadisa yadhkuruhu shay'an fa shay'a, domin duk wanda ya zo zai baka kissar wani jarumi cikin jarumai, wani annabi cikin annabawa, wani manzo cikin manzanni, ko wani salihin bawa cikin salihai, in zai labarta maka labarin yana baka shine fai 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 fai, shay'an fa shay'an, shafi shafi. Ya faro maka yarintarsa, an gama da yarinta samartakarsa, an gama da masaka gwagwarmayarsa ta rayuwa, an gama da wannan tsufansa, an gama da wannan mutuwarsa. Yusuf ahsanul qasasi, lallai kisar Annabi Yusuf tana cikin mafi kyawun kissoshi, lima fiha min al-hikami, don abin da ke cikinta na hikimomi, wan nukati, da kuma fa'idoji masu tarin yawa. An nukat jam'i ne na nukta, idan an ce nukta fa'ida kenan. Wasiyarul muluk, da kuma labarin sarakuna waɗanda mulkin su ya bunƙasa, wal mamalik, da kuma labarin dauloli ko kuma a'a waɗansu bayi da aka mallaka, wal ulama, da labarin waɗansu zaratan malamai, wa makrun nisa, haka kissar ta ƙunshi makircin mata da kulle-kullensu, wa sabru alal adha, ta nuna mana kuma yadda mutum zai haƙuri kan cutaswa, wa tajawuz anhu, ya yafe idan an cutar da shi din, ahsana tajawuz, yafewa kyakkyawa, wa ghairu zalika min al fawaid sharifa, banda wannan ma akwai fa'idoji masu girma. Qala Ata'u bin Abi Rabah, tabi'i ne cikin tabi'ai, dalibin Abdullah bin Abbas, ya ce la yasma'u surata Yusuf mahzunun illa staraha ilaiha, ba wani mutum da bakin ciki ya kanannade shi ta ko ina da zai saurari suratu Yusuf ya fahimci kissar da take ciki face sai ya samu hutu a ciki. Duk wanda damuwa ta dame shi, al'amura suka rikice masa, kuɗin kwangila sun makale masa, an raba mukami ba a bashi ba bayan da shi aka yi yaƙin neman zaɓe, yana son a bashi wani ba a bashi ba, sai ya samu kisar Annabi Yusuf, sai ya saurara, sai ya ji, ya karanta a fassarar Hausa ko fassarar Turanci, ko ya ji kaset din, sai ya ji ya huta. Duk abin da ya rasa na mukami sai ya ji ya dan samu hutun zuciya. Haka Qatada ya faɗa. Ahsan al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-qur'ana wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. To sai Allah ce:
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Iz qala Yusuf, ambata musu lokacin da Annabi Yusuf ya faɗa li abihi, ga mahaifinsa. Mahaifin nan nasa shine Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, shi kuma Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Da haka ake kiran Annabi Yusuf alaihi salam al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Huwa karimun wa abuhu karimun wa jadduhu karimun wa jaddu abihi karimun.
Wato kaga silsilar annabawa kenan. Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim, haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari. Tuna lokacin da Annabi Yusuf ya faɗa li abihi ga mahaifinsa, ya ce ya abati. Asalin kalmar ya abati ya abi ne, wannan ya'ul idafa sai aka mayar da ita ta, wato kamar yadda ta'ut ta anisi take cikin kalma. Ina fata an fahimta. Saboda haka zaki cewa ya abati, dan haka aka yi mata wasalin kasa dan ta dace da abin da ya kamata ya ta samu a can wajen ya abi, ko da yake ya din a can gurin sakina ce, amma kuma qabla ha sukunun ke qabla ha kasrun. To a nan gurin sai aka ce ya abati. A Larabawa ma wani lokacin sukan ce ya abata ko ya abata, su sa alif a gabanta, duka dai ɗaya ne. Ya abati ya ce ya mahaifina, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, lalle ni na ga ahada ashara kaukaban, taurari 11, wa shamsa wal qamara, kuma na ga rana da wata, ra'aituhum, lalle na gansu, li sajidina, suna sujada gare ni. Malai ce jumi'a bil ya'i wan nun lil wasfi, sajidina a madadin a ce sajidat, domin da rana da wata da taurari 11 waɗannan laisu min al-uqala, ba sa cikin ma'abota hankali. To da ba za a ce sajiduna ba, tunda sajidun ko sajidin sifa ce ta ma'abota hankali. A ka'idar larabci da sai a ce ra'aituhunna li sajidatin, dan shine jam'i na ma'abota hankali. Ka'idar larabci duk abin da ba mai hankali ba, kamar ruwa, kamar dutse, kamar itace, kamar gida, kamar makaranta, duk abin da yake ba rai ne ma'abucin hankali ba irin na dan adam, in an tashi jam'in sa ana yin jam'i ne na almu'annas, ana masa jam'u ta'anis. An gane ko? To amma sai aka ce ra'aituhum, kaga aka ba su lamirin masu hankali, sannan li sajidina kuma aka sake ba su lamiri na masu hankali. Malai ce jumi'a bil ya'i wan nuni, an yi musu jam'i tare da ya da nun lil wasfi bi sujudi, dan an siffanta su da abin da mai hankali ke yi shine sujada. An gane ko? Domin as-sujud la yata'atta illa min al-uqala, da haka sai aka ba su siffa ta al-uqala, domin as-sujud la yata'atta illa min al-uqala bi sujud alladhi huwa min sifat al-uqala. Wato na gansu suna yi mun sujada, rana da wata tare da taurari 11. Wannan ya gansu ne a cikin mafarki. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Duk abin da Allah ya nuna masa ɗin nan lalle zai zo ya bayyana nan gaba. Fassarar wannan mafarki za ta zo nan gaba, can idan mun je kusa da ƙarshen kisar da kansa zai ce ya abati hadha ta'wil ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. Can za mu ga wannan fassarar wannan mafarki, amma a nan dai gashi ya ga mafarki, gashi kuma ya zo yana labartawa mahaifinsa wannan mafarki. To me mahaifinsa ya ce bayan an labarta masa mafarki? Sai ce me?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Sai mahaifin ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, la taqasusu uyaka, kar ka kissanta wannan labarin mafarki naka ala ikhwatika ga ƴan uwanka, fa yakidu laka kaida, sai su maka kaidi, mummunan kaidi, yahtalu fi halakika, za su yi duk yadda za su yi su halakar da kai, hasadan, don yin hasada, li ilmihim bi ta'wiliha, dan za su iya gane cewa wannan mafarkin alama ce ta kyakkyawan mafarki ne, in har fassararsa ta tabbata za ka samu ɗaukakuwa a kansu, su ko ba sa son haka. Min annahum alkawakib, kila su fahimci cewa su ne taurarin, wa shamsu wal qamar, wa shamsu kuma ummuk, rana ko mahaifiyarka kenan, wal qamar wata kuma abuk mahaifinka kenan. Kar ka labarta musu wannan kisa dan kar su je su gano, in sun gano sai su yi maka kaidi, sai su hana ka sakat. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin, lalle shaytan dangane da dan adam makiyi ne mabayyani, zahirul adawa, mai matuƙar bayyana kiyayya ne ga dan adam. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan kenan ya halatta mutum ya ɓoye dukkan abin da ya san in ya faɗa za a yi masa hasada. Idan ka samu wani ci gaba a cikin rayuwa, ka samu wani matsayi, ka samu wani mukami, ba wanda ya kamata ka faɗawa sai wanda ka san cewa zai maka nasiha kuma zai taya ka farin ciki kuma. Amma duk wanda ka san cewa zai maka hasada, zai maka kyashi, sai ka ƙyale, kar ka faɗa masa. Suka ce ya halatta ka ɓoye, tun daga shi Annabi Yaqub ya hana ɗansa labartawa Yan uwansa labarin abin da yake ɗauke da shi na farin ciki. Waɗansu malaman suka ce idan ya riga ya bayyana babu komai, dan kila ma in baka faɗa ba zai gani ta wata hanya, amma kafin ya bayyana an yi maka alƙawali, to kar ka faɗawa wani kyakkyawan alƙawalin da aka yi maka dan kare je gurɓata ma lamari. An ce za ka samu aiki iri kaza, za a naɗa ka mukami kaza, za a yi maka kaza, to kar ka labartawa kowa sai wanda ka san zai taya ka da addu'a ta gari kan ka samu wannan abin, kuma abin ya zama alheri gare ka. Amma wanda ka san in ka faɗa zai bi dare ya je ya lalata al'amura, to baya da amfani ka faɗa masa. Tun daga shi annabi ma an hana shi. Kar ka ce ai kai ka dogara ga Allah, duk abin da za ta faru ta faru, lan yusibana illa ma kataballahu lana. Annabawa sun fi ka sanin wannan matsayin, amma tare da haka suke bin kafa kafa. Tare da haka annabi ke cewa mutane khuzu hizrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Lalle sai ka shiga taitayinka akan duk abin da kasancewa wani zai iya cutar da kai ko su wani za su iya cutar da kai. An gane ko? La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Sai Allah ce.